رب العالمين.
آمين يا مولاي.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا
آمين يا مولاي، آمين. آمين يا الله، آمين.
إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره.
آمين، آمين، آمين.
قراءة قرآننا هذا.
آمين يا مولاي، آمين يا مولاي، آمين.
الشيخ علي إبراهيم.
آمين يا مولاي، آمين.
اللهم يسر لنا كل شيء.
آمين يا الله، آمين.
كل شيء بخير وسعادة.
آمين. آمين يا مولاي.
اللهم يسر لنا سفرنا.
آمين.
إلى
آمين يا مولاي. آمين.
آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين يا مولاي.
وسلام على المرسلين.
آمين.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin. Amin. To.
وليس لكل آدمي إلا السعي في أغراضه وشهواته والإعراض عن الخلة الإلهية وما تستحقه من التوفية والحقوق والآداب.
ليس.
وليس لكل
بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين يا مولاي، آمين.
لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
آمين يا مولاي.
اهدنا الصراط المستقيم.
آمين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين يا الله، آمين. آمين.
يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، تعطفي بنظرة تأتي لنا بها.
آمين.
يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر.
آمين يا مولاي.
تعطفي بنظرة تأتي لنا بها.
آمين يا مولاي.
يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر.
آمين يا الله، آمين.
تعطفي بنظرة تأتي لنا بها.
آمين يا مولاي.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين. آمين.
To laysa lil amati fi hadha alwaqti, bai zamo ba ga amawa, fi hadha alwaqti, a cikin wannan lokacin, min sa'i, daga tafiya, li auliya, lil auliya, ga waliyan Allah. To yanzu ba a tafiya wajen waliyan Allah. Abinda suke yi yanzu, suke tafiya zuwa gare shi so amawa, illa li agaralin fasidin, sai don zuwa wajen wata buƙata tasu, fasidatin, ɓatacciya, yuridunaha, wanda suke nufin ta, minat tamatu ina, daga jin daɗi, bid duniya, da duniya, wala zata ha, da jin daɗin duniyan, wa shahawata ha, da sha'awowan duniyan. To wanda jatu karatahu, to wanda jatu shi ko hanyar da za a tsira min almasabi, daga wa'innan masibu, wal adabi, da gudu, min hazihi dari, daga wannan gida na duniya, mai qamatihim, tare da tsayawansu, wa israrihim, da tabbatansu, ala dawahi, bisa ga rudi, rudin kuma almulakatu, wanda take halakakkiya, al'iza, mai girma, min alkabari, daga manyan abubuwa, alfashita, wanda abba ya da kyau, la uqba li sahibiha, ba ƙarshe ga mai wannan, ila daril bawari, zuwa ga gidan nan na kirki.
وليس له من هذا
Min hadal maidani.
الميدان خروج ولا له من الرجوع إلى خلرة الإلهية ولوج.
To ga dai bayanin nan, ga bayanin nan dai Maulana radiyallahu ta'ala anhu yana yi mana shi. Walaysa lahum an hadal maidani, ba su da mafita. Walaysa lahum an hadal maidani hurujun, ba su da mafita a wannan fage. Wala lahum, ba su da wani kuma kafa, fi rujui, wajen komawa, ila alhadarati ilahiyyati, zuwa ga halaran Allah, wulujin, wanda shike ainihin na shiga. Ba su da mafitan, ba kuma wurin da za su shiga su fita din, babu. Allah ya kiyaye. Ana magana ne akan mahajubai fa. Su mahajubai da su ake wannan magana.
فلما عرف العارفون ما في العامة من هذا الأمر استغنوا عن العامة وأعرضوا من كل وجه وبكل حال.
To ga arifai nan fa, can an yi magana akan amawa, ga irin nasu halin. To sai kuma aka dawo nan wajen arifai, masana Allah, muƙaddamai, kudubai, akadabu, rijalul gaibi, autadu, A gawasu. Su kuma ga gidansu nan za a yi magana da su. Falamma arafa al'arifuna, da arifai suka san haka din, su waɗancan sun shagaltu ne da duniya ko ba su da mafita. Falamma arafa al'arifuna, da arifai suka san haka, ma fil amata, abin da yake ga amawan, min hadal amri, ga wannan al'amari, to me suka yi su arifai? Ihtajabu anil amati, sai suka shige cikin amawan suka ɓace. Ana ganewa ba? Sai suka shige cikin amawan suka ɓace. In an ce ga rashin suna, su riga kowa zuwa zaure su zauna. In an ba da goro, su riga ɗauka su fara suna ci, su arifai. Wai a ga yadda amawan suke yi, su ma suna yi. A gani ba yadda amawan suke, su ma sun shige cikin amawan. To da an ce ga raɗin suna, sai su riga kowa zuwa. Da an ce ga ɗaurin aure, sai su riga kowa zuwa. Da an zo ko ba a ba su goron ba, zai gaba sun yi ruga da gudu sun je zauren, wai su ɓoye cikin amawa. Ya ba kar amawan ma su gane su. Amma su da sun shiga ya su ya su, in sun kalli juna, sai wannan ya kalli wannan, sai a yi murmushi, sai a yawa, sun riga sun zo gidan sayye. Ko ya kuka ce? Ko ya kuka ce? Sun riga sun zo gidan malam sayyidi, sun gane, idan su ya buɗe gargar. Eh, amma sun fi kowa zuwa zaure za a ɗaura aure ko raɗin suna. Da sun fito kuma da alaga suna, masha Allah, kuna lafiya, lafiya. Ba fa nan suke ba, sun san inda suka fito, sun san inda za su, sun kuma san inda suke, inda suke kuma inda za su, sun san in sun je da inda za su.
Lafiya baba.
Yawa. To kun ji dai a taƙaice ga arifai nan fa sun shige cikin amawa, sun ƙara ɓoyewa. Ihtajabu, sai suka ɓoye, anil amata, daga amawa. Sai amawan suka zo suna son su fahimci wani abu, waɗan raduhum, sai su kore su, sai su kori amawan, bi kulli wajahin, ta kowane fuska, ko bi kulli halin, da kowane hali, sai su kore su. Kai, wannan magana mu ba mu san da shi ba, mu ma muna neman mai shi ne, ba mu san da wannan ba, ku tashi ku ba mutane wuri. Sai su kora su. Dama korarru ne, wanda an korarre kai wahalan kora shi. Yawa. To amma da shi Ibrahim ya zo sai ya sassauta, sai ya ce ku shigo, ku shigo, ku shigo, ku shigo, masu rabon fa. Shehu da ya zo sai ya tausaya, bai kore su ba, sai na ku zo mana, me kuke nema? Haka abin yake kuma. Masu rabo sai a kirawo su a shigar da su. Ta, walam yajidu.
وكان اقتناء ذلك أن يسكنوا في البراري والقفار.
To, wa kana, sai ya zamo iktira'u zalika, bibiyan wannan, an yaskunu, su zauna, fil barrari wal qaffari, fil barrari a cikin sarari, wal qaffari da wani da yake a ɓoye. Su arifan ba, da su ake magana nan.
وكان مراد الحق منهم أن يبقوا في وسط العامة ويسكنوا في وسطهم لأمور أرادها الحق منهم سبحانه وتعالى وحكم بها عليهم، ولا منازع له في حكمه.
Sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu ta'ala an shaykhina. To, wa kana muradul haqi, sai ya zamo abin da Allah yake nufi, minhu, daga gare su, an yabqu, su zauna su wanzu, fi wadil amati, a tsakiyan amawa, wa yaskunu, kuma su zauna, fi wasdihim, a cikin tsakiyan amawan, li umuri, saboda wani al'amari ne, arada hal haqq, wanda Allah yake nuhi, minhum, daga gare su, su arifai, subhanahu wa ta'ala, mai tsarkin sarauta shi Allah, wa hakama biha, sai Allah ya hukunta haka din, alaihim, a gare su, wala munaza lahu fi hukumihi, ba wanda ya isa ya tube hukuncin Allah. A'a, abin da Allah ya hukunta na ai ba za a tube shi. Yawo, ba wanda ya isa ya wannan. To saboda haka sun cuɗanye da amawa, suna tafiya tare da su, suna ci tare da su, suna sha tare da su, suna harka tare da su, hatta ma su amawan suka gane ma ba arifai. Eh, su ama sai suka gane ma ba arifan. In sun je suna neman su, sai su ce ai su ba su san wannan ba. To amma yanzu mu ga mu mun hito kuru-kuru.
Ƙara karama.
Yawa. Gashi mun fito kuru-kuru. Sai jiya na buɗe irin babban wayan nan namu mai albarka. To sai na ji wani malami Shi mai hasada ne, kuma hasadan nan ya gada wurin uban shi, yan uwansa kuma duk hasadan suka gada. To abin mamaki sai nan yana cewa duk wanda ya hasada ya halaka, duk mai hasada ya halaka. In kana hasada ba za ka zama komai ba, wanda kuma kake ma hasada za ka ga yana tashi sama yana. Sai ne haka ne ke ikon Allah. A yau kuma, a'a, a yau kuma layin namu aka biyo. Wani ya yi mana waƙa ne yana cewa a gama gudun a komo ina ne? Kada bukar shi, kada bukar shi ya san waƙa. A gama gudun a dawo ina ne? Ɗaki yake son ya dawo kuma yanzu. Ai ni mamaki ne da na ji wannan maganganun yana fita baki shi. Wanda kake mahasadan nan za ka gan shi yana tashi yana haske. Abin sai ya ɗan bani mamaki, don na san shi, na san gidansu, na san uban shi, na san aikin gidansu. Hasadan ne zalla wallahi.
Godiya.
Abin da yasa nake yin wannan bayani don shi ma ya duba irin maganganun nawa. Ba na gana shi ba, shi ma ya gana. Ba ma faɗa, ba ma faɗa, ba ma faɗa, ba ma rigima da kowa. Mun riga mun yi sama. Saman nan inda muka tafi ya je sama. To ɗauki dutse. Kowane ne a gaya mashi ya ɗauki dutsen, ya bari duk ƙarfinsa ya wurga. Ba zai kai inda muke ba. Na ji wani ya ce zai mi?
Zai dawo kan shi.
Yawwa. To ai shi yasa ni ce ware da duk ƙarfin shi ya wurga. Don tsakiyan kanku. Yau, bam.
Ƙarawa lafiya, baba.
Ba ma magana akan, ba ma maganan wani, ba ma magana da kowa, ba mu taɓa yi ba ko ba za mu yi ba. Wannan ma shi ya faɗa, shi ne ya sa na gode masa da na ji ya faɗi haka. Ina mashi godiya ne jin hakan da yake faɗi. Mamaki ne na zura ma ido, na zura mashi ido a babban wayan nan, nace, "Oh, oh, a yau kuma?" Ana ko kallon shi. Na ce, "A yau kuma? Yau kai ne da wannan maganganun, na san ka, na san gidanku, na san tushenku."
Ka san asalinsu.
Madalla. To tunda na riga na san wannan, to kuma sai gashi wai ya dawo yana magana mai hasada kaza ne, kai mutum akwai hasada, duk mai hasada zai lalace, wanda kake ma hasada kuma za ka gan shi yana.
Ya dawo ma gaskiya ke.
To ita ko gaskiyan ba ta yarda da shi ba.
To. Lafiya da nisan kwana.
Amin. To, lam yajidu musagan ko? Qara'atahu.
ولم يجدوا مساغا في الخروج عن العامة في البرار والكفار لما عليهم من حكم الله الذي لا خروج لهم عنه.
To ga dai bayanin nan dalla dalla. Walam yajidu masagan, ba su samu wani sarari ba fil huruji wajen fita anil amati daga amawa. Fil barrari wal kaffari a cikin sarari da ɓoye. Lima alaihim, bisa ga abin da suke da shi min hukumin lahi daga hukuncin Allah. Alladhi la huruja lahum, ba su da mafita anhu daga wannan.
ولا يجدون السبيل إلى إصلاح العامة وردهم إلى خيرة الإلهية، وهم بمنزلة من يقيم بين جماعة الخلقاء يرمونه بالحجر والخلف بالصبر والإقامة بينهم، فهم في عذاب.
Allah sarki. To, duk wanda aka jefa shi kamar tsuntsu ne a jefa shi ba cikin ƙabilunsa ba, to zai samu wahala, zai samu azaba, zai samu damuwa shi wannan tsuntsu. To haka ainihin arifai suke a cikin amawa. To bari ku ji abin da malamin namu Shehu Ibrahim ya faɗa. Ya ce, wala yajidu sabila, ba kuma za su samu hanya ba ila islahil amati, ta hanya, ba za su samu hanya ba zuwa ga yadda za su gyara amawan. A amawa shi yana nan ba amin shi ne. A yadda yake ba amin nan ba amin dai ne. Kuma duk da ka kawo wani abu sai ga ya kauce. Duk wani abu da za ka kawo ba za ku shirya ba. Shi ko duk abin da zai kawo sai ku shirya. Don kai ka san shirin, ka san menene shirin, ka san yadda ake shirin, ka san yadda shirin yake zuwa ka karɓe shi. To shi ko ami bai san wannan ba. To, Yadda za su gyara amawan, wa raddihim, su koma da amawan nan, su raba su da inda suke, su koma da amawa ilal halaratil ilahiyyati, zuwa ga halaran Allah. Fahum, kaga su arifai ɗin nan, su fahum, su amawa ɗin nan, bi manzilati man uqima. To a'a, ba ama ba ne. Fahum, kaga su arifai ɗin nan, bi manzilati, suna matsayin man uqima, wanda aka tsaye da shi ne fi jama'atil hamqa, a cikin mutane waɗanda suke wawaye. Ana ganewa ba? Yarmuna bil hajari, sai ka ga ma har ana jifan su da dutse. Wa kullifa, sai a kallafa masu bi sabari, da haƙuri, wal iqamati, da tsayawa, bainahum, tsakanin amawan nan, suna nan cikin amawan. Fahum, su waɗannan arifai, fi azabin, suna cikin azaba, ba daɗin zaman. Maganan da zaka faɗa ba ka da abokin yi. Ana ganewa ba? Ai, wani ya ce Allah na sama, kai kuma ka ce Allah na ƙasa. A'a, to kaga kai da shi ba shiri. Shi ya ce Allah na sama, kai kuma Allah ka ce Allah na ƙasa yana sama. Ka ce Allah na fa ƙasa, Allah kuma yana sama. Can ƙasan ƙasan ta bakwai ɗin waye a wurin? Ba shi. A to wannan shi ya tsaya, shi ya tsaye a saman yake, malaman shi duka sun yarda Allah fa na sama ne.
Aikin nan.
Madalla. To kai kuma ka yarda Allah ba inda ba shi. Kaga ba za ku shirya da su ba. Ka ce ba inda ba Allah, shi ko ya ce Allah fa a sama yake. Wani ma malamin ya ce ai akwai ranar da Allah yake saukowa. To kaga su dai arifai sai su yi ta haƙuri da inda Allah ya ajiye su.
ولهذا احتجبوا عن العامة وطردوهم بكل حال.
To, fali haza, saboda haka ihtajabu, sai arifai suka ɓoye anil amati, ga amawa. Waɗanda duhun suka riƙa koran amawan bi kulli halin, ta kowane hali fa. Duk ami in ya zo sun san shi. Yanzu kama arifai ne su uku suna zazzaune suna ɗan hiransu mai daɗi, sai wani ya shigo. Da sun kalle shi haka sai Allah ya nuna musu ami ne fa. Kar ku yarda da shi. Kar ku amince mashi. Ku canza hiranku. Ku canza hiran. Kuna hira ne tsakaninku da ku. Tsakanin N da N. Tsakanin A da A. Sai A ya shigo.
Allah ya kara ma lafiya.
Amin. To da a'a ɗin nan ya shigo ba za a shirya da shi ba. Kaga naku firan mai daɗi, naku firan mai zuma, naku firan mai farin ciki, naku firan irin wanda Allah yake so ya riƙa ji. Firan ku Allah na so ya riƙa ji. Don shi Allah abin da yake so, man ya taqarrabu ilaihi, wanda yake son ya kusa da shi. Man ya taqarrabu ilaihi, wanda yake son ya kusa da shi, shi Allah yake so. Man qarraba ilaihi, man ya taqarraba ilaihi, ana gane? Man ya taqarraba ilaihi, shi Allah yake so. Amma man qarraba ilaihi wa fana fihi, to Allahu yamtahinu. To shi fa imtihani, eh? Yawa, Allahu yamtahinu, sai Allah ya riƙa mashi imtihani ya gani. Ka shigon? A'a, yana maka imtihani ne don kar ka manta da abin da ka faɗa jiya. Abin nan da ka faɗa jiya shine gaskiya a wurin Allah. To yanzu kaga wasu malamai suna nan suna karatu suka ce ai mutum da an sa shi a kabari mala'ika za su zo, mala'ika zai zo ya ce wa ma rabbuka, wa ma dinuka, wa ma rabbuka, wa ma nabiyuka, wa ma dinuka. Wannan zahiri ne, ba shi za su tambaya ba. Su can inda suke cikin Allah suke, kuma tare da Allah suke.
Ƙara ma lafiya baba.
Sai kuma su dawo bayan ka shiga kabarin kuma sun zo tan, a'a, sai kai masu na Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya an shigar da shi, sai mala'ika ya zo ya ce a'a kai, sai ya ce kai.
Ƙara ma lafiya baba.
Yawwa, kaga mai ƙarfi. Ya ce masa Sayyidina Abubakar kai, shi ba ce mishi kai.
A kara. Kai kana ganin can kana cikin, ni kuma ina ganin a nan ni ne da abun. Kai ne za ka zo ka tambaye ni? Ya ce kai, shi ma ce mashi kai.
Muna godiya.
Sai ya ce wa ma rabbuka, ya ce ai ka san na san shi. Sai ya kasa ci gaba da tambaya. Aha. Wa ma rabbuka, ya ce ai ka san na san shi din. Rabbukan nan kai, rabbukan da kake, na mayar maka rabbuka, kai rabbukan da kake, kai ma ka san na san shi.
Ƙara ma lafiya.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Sayyidina Abubakar kenan. Sai aka samu Sayyidina Umar shi kuma. Aka zo aka tambaye shi wa ma rabbuka, ya ce haba, da zuwa na to ko dan huta ban yi ba. Ka san shi mai fushi ne, mai zafi ne. Haba, ko dan huta ban yi ba. Allah ba da haƙuri. Ai ya san Umaru. Haba, daga zuwa na dai ko dan huta ban yi ba. Allah baka haƙuri. Sayyidina Umaru, Allah baka haƙuri. Khalifan manzo Allah ya ce kai ma ka faɗa da bakinka. Tashi ka ba mu tashi. Su ma an je can sun san akwai manya. Su ma an je wurin sun san akwai manya. Kuma sun san irin tambayan da za su yi ma manyan. Yawa, manyan kuma sun san irin amsar da za su ba su. To amma shi ami, to da an ce wa ma rabbuka sai ya kiɗime. Ya ga ga mutum bai san kanshi ba. Ga shi nan gungume me, ga gora a hannun dama, ga sandan wuta a hannun hagu. Kai wa ma rabbuka.
Ƙara ma lafiya baba.
Zai ga ya kiɗime, ya ƙara ruɗewa, ya gigice, bai san me zai faɗa ba. Ai ban son ya san ni. In ya san ni kuma ai ya tsira dara. Ai ba a son su sani. A bar su dai su je a hakan mu gani. To kun ji dai irin namu. Irin su Sayyidina Abubakar, irin su Sayyidina Umar. Wasu sukan je ne tangararan. Ba za a rasa tambayan ba. Amma su abin da za su tambaya ba abin da muka sani a nan duniya ba ne. Can duniyan ne? Can duniyan ne? To sai kuma a tsaya ana maka tambayan duniya. Su can suna cikin, ba ku ji yare na ba fa. Su can inda suke suna cikin. To da ka zo, to marhaba. Kai ko muridi sai ka tuna imtihanin da aka yi maka. Tuna imtihanin da aka yi maka a nan. In baka tuna ba sai mu tuna maka. Ce mashi kaza kai. Gigita shi tukun, ka rikita shi shi ma. Me kake tambaya? Sai rudi shi ma ce, abin da muka sani a nan muke ciki ashe.
Sa biya ka.
Sai ka ga suna taɓa riga, to sai fa an jima. Ce kan ma a jima, kai ka ga an jima. Kan ma a jima, kai ka ga an jima. Mu mun san da anjima ne? Mun ganta ne anjima? Kai ka ganta, kai ka neman ta. To Allah ka yi haƙuri. Ai tambayar ba na an fasa. A, ka fasa tambayan? To abin da na zo tambayan, na ji ka fi ni sani. Amma kuma a nan duniya an ce wa ma rabbuka, can kuma an ce sai a ce wa ma rabbuka. Ina, eh? Sai ka ce eh din. Ina eh din? Sai ka ga ya shiru. Don abin da suka sani kenan. Abin da ke nan sararin ba su san shi ba. Ba kuma za su tambaye ka shi ba. Abin da suka sani a can ka sanin. Ko ko a duniyan ka yi zaman banza ne? A duniyan ka yi zaman banza ne? Kana yawo a titi, titin ba naka ba, titin shi ne inda yake hutawa. In kuma ya ga ba ka gane ba, ya zama mota ya kaɓe ka. Amin.
Kama wuce haka, baba.
Sai ga an zo ana neman dangi, za a kai shi wani gari. Ina sunan garin? Asibiti.
Da zuwa kuma dokta ya ce, a irin waɗanda muke nema kenan, familin mu ne waɗannan, a je a kawo dubu kaza, za a sai kaza, za a sai kaza, za a yi magani kaza, za a yi allura kaza. Nan ma sai an goggoge an zuba. To in arifi na wuri sai ya haka ya ce, oh,
Aikinka ne.
Yau karatun ya zo ne. To.
Muna godiya.
Wa rubbama ko ina muke?
وربما شم العامة روائحها وصولهم من وراء الحجاب إلى التعلق بهم فيما يبغونه من أغراضهم.
To wa rubbama da yawa shamal amatu, amawa sun shaƙi ƙanshin rawa'iha, wannan ƙanshin rawa'iha, wannan ƙanshin na wusulihim, saduwansu, min wara hijabin, ta can bayan hijabi, ila ta'alluki bihim, saboda sun ɗanfare ma ainihin arifai, fima yuridunahu, bisa ga abin da suke nufi, min agralihim, daga ainihin bukace bukacensu. To wannan wurin su je su yi ta nema, ba za su samu ba ai ba a samun shi. Wanda suke yanzu an samu mahaukata suna faɗa abin da ma ba za a yarda da shi. Kai kuma zo ga ruwa nan, ruwan ne kuwa? Kuma zo ga ruwa nan, kai ruwan ne kuwa? Inda nike jin daɗi, duk abin da nike faɗa kuna ji, duk abin da nike faɗa kuna fahimta. Yana neman tsakiya ne, a buɗa masa ne, kuma zo ku buɗa mashi, shi ma halaran shi ta zo. Shi ba koran ku yake ba, yana cewa ku jirga ne, ku matsa da, ku matsa da, ku matsa da, ku matsi, ku matsa da, ku matsi. Ai to ana jin yaran.
Kara ma lafiya.
To abin da shi ruwan yake ba koran ku yake ba, ku dan matsa ne, ku matsa, ku ba ku da juna, balle a ce ku matsa da juna ko, oh, ku matsa da kuna da junan ne. Ba ku da juna ma, ba ku da dangi, ba ku da family. Ku rabu da su can, su ne masu dangi, su ne masu juna, su ne masu family, ku ba ruwanku. Kun san inda kuke, kun san abin da muke faɗa, abin da muke faɗan kuma duk mun sanar da ku, kuma kun gane, kun riƙe abin ku gagam.
Ƙara tsawancin kwana.
Amin, amin. To saboda haka za a yi ta rigima can da su, ba da mu ba fa. Kuma Allah ya yi alkawari wannan ranar tashin kiyaman nan an taso, misali, Allah zai fito.
Muna godiya.
To kai da ka san shi tun a nan, to ina ruwanka kuwa? To wanda bai san shi ba sai ce ba shi, ana gashi ne na ba shi ba ne. Ai ta jafa, ai ta rigima, yana ba shi ba ne. Ana cewa Allah sarki, kai baka gan shi ba ne. A ina zan gan shi? Ido bai ganin shi. Yawwa. To shi kuma Allah rikicinsa kenan, ido bai ganin Allah, ido bai ganin Allah, ido ƙarfin shi bai kai ya ga Allah ba. Nauyin Allah da fawon shi da hasken shi ya hana wannan ya gan shi. Abinda bai da haske yana, eh?
Yes.
Shi hasken shi ya fi ƙarfin a gan shi, hasken fawon shi ba zai bari a gan shi ba. Yanzu kamar yadda muke nan, misali, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam in ya fito ya je rana, ranan ba ta iya haska shi. Ita ranan ba za ta iya haska hasken annabi ba, hasken shi ya fi ƙarfinta. To saboda haka kaga akwai rikita-rikita a wajensu. Oh, mu fi idimina ne, cikin kwanciyar hankalinmu ne. Shi yasa Abu Huraira ya je kasuwa yana neman zai dan sai wani abu, sai ya ga jama'a na ta kokowa, wannan ya saya, wannan ya sayar, ana dambe, ana rigingimu kan dutse. Ya ce, kai jama'a, ga annabi ce yana raba gado a masallaci. Suna zaton
Yes. A'a.
A'a, sai didididi da aka bar kasuwa aka zo aka shigo masallaci. Shi ko da ya zo ya riga su sai Allahu akbar. Akbar, Allahu akbar. Wasjudu wa qataribu, sajadtu wa qarrabtu, wasjudu wa qataribu, wa sajadtu wa qarrabtu, sajadtu wa qarrabtu, qarrabtu wa sajadtu. Kai ya kai mana haka ba wurin ma? A'a. Sai ya ce, menene kuma da kuka zo, me kuka gani?
A'a, mun ga wasu na karatu Alkur'ani, wasu na nafila, kai ma da ka shigo nafilan ka yi. Sai ya ce gadon kenan. Kwana. Ashe ku Ababu da na ya iya kwana. Gadon kenan. Kai, ai ko kaji wannan mutumin ya wahalshe mu. Ku ji fa. Wurin da ya kira ku ku yi nafila, ku yi karatun Alkur'ani, ku koma ga Allah, ku fahimci Allah ya ba ku abin da ba ku da shi. Sai suka gaye laifi, suka yi ta juyawa kaso, wasu kuma suka ce to bari mu yi alwala dai tunda ya kira mu. Suka yi alwala gugum gum gugum gum. Wani ma yana assalamu alaikum, wani kuma yana assalamu alaikum cikin natsuwa. Da ka ce assalamu alaikum to ka ce wuta kenan, salama. Ka gani? To gashi nan dai suna ta wahala, Allah ya kiyaye.
Amin ya Maulana, amin.
To fa da mene ko?
فهلب العارفون عليهم بوجوه من التخليط استتارا عن العامة بإظهار الأمور من الزنا والكذب والفاحشة والخمر وقتل النفس وغير ذلك من الدواهي التي تحكم على صاحبها أنه في سخط الله وغضبه. والأمور التي يقتنها العارفون من هذا الميدان إنما يظهرون الصورة من الغيب لا وجود لها في الخارج، إنما هي تصورات وخيالات يراها غير حقيقية، ويفعلون في تلك الصورة أمورا منكرات في الشرع وهم في الحقيقة لم يفعلوا شيئا.
To, ga dai bayanin nan mai littafi ne mana dalla-dalla. To, arifai dai ga sunan sun ɓoye a cikin amawa. Fa halada al'arifuna alaihim. Sai arifai suka cuɗanya da amawan. Fa halada al'arifuna alaihim. Sai arifai suka cuɗanya da amawan bi wujuhin, ta huskoki, ta huskoki. Mina tahalidi, daga cuɗanya. Istitaran anil amati, saboda ɓoyewa a cikin amawa. Ma'ana suna ɓoye ma amawan. Bi izhari umurin, da bayanar da wasu al'amura irin wanda baya da kyau. To mu ba ma yi. Ana ganewa? Yawwa, su mutanen da ne sukan yi irin wannan, mu ba ma yi. Bi izhari umurin, da bayanar da wasu al'amura mina zina, daga zina, wal kadhibi, da ƙarya, alfahish, wanda suke mara kyawu, wal hamdu, hadda ma shan giya. Kar ku sha fa. Kar ku sha, ba kwa sha ai. Bayani dai malamin muke mana na gaskiya. Abinda dai ai bai da kyau shine sai su arifai sai suka ɓoye cikinsu suna irin wa'innan ayyuka a da, ba a yanzu ba. Wa qatlin nafsi, da kashewar mutane, wa gairi zalika, da wani wannan. Min dawahi, irin abubuwa irin na rudi, allati tahkuma ala sahibiha, wanda za a yi ma mai shi hisabi, annahu, cewa su min sahadillahi, abu ne wanda take Allah baya so, wa garbihi, da hushin Allah. Ana ganewa? Wal umuri, da al'amura allati yaktahimu hal arifuna, wanda arifai suke yi fi hadal maidani, a wannan fage. Innama, sani dai, yazharuna suwaran, suna bayyanar da wani ainihin su foto ne min algaibi, wanda a ɓoye, la wujuda laha, wanda ba shi da wani dalili fil hariji, a wajen. Innama, sani dai, hiya, ita ce tasawuratun hiyaliyatun, ai wasu foto ne irin na wayo, yaraha gairuhum, waɗansu su sai su riƙa ganin su hakikatan ga hakika. Fa yaf'aluna min zalika suwar, suna aikata wannan foton umuran, wasu al'amura ne munkiratan, abin da baya da kyawu samsam, kuma baya da kyau din, baya da fa kyau fi shari'a, cikin shari'a. Wahum, su kuma arifai ɗin nan, fil haqiqati, a cikin haƙiƙa. To. Dan ya faɗu shi ba abin da suka yi kuma ba su yi ba.
Allah.
To, ai hankali fa. Almajiran sai dai ai hankali fa. Ai hankali fa. Ai hankali fa. Ai hankali fa. To mu je. Fastataru bizalika fil amati, anil amati.
وتخدير الأدب.
To, Ana gane karatun ba? Fasataru, sai suka ɓoye su arifai, bizalika, da wannan, anil amati, ga amawa, hifzan, don kiyayewa, li maqamihim, ga matsayinsu, wa tahriran, da tabbatarwa, li adabihim, ga ladabinsu. To ladabinsu kuwa la yaf'alu shay'a walau fa'alu la shay'a. Walau fa'alu la shay'a, amma la taf'alu antum. Shehun kuna yana tsawa a wannan wurin. Wani wurin ma Shehu Tijjani ya ce walau fa'alu ma fa'alu wa balagu ma balagu wa qatalu 40 nabiyyan yadkhuluna aljannata bila hisabin wala iqab. Ba qatalu insanan ba, ba insanan ba. Yawwa, ga wani can ya ji abin da na faɗa. To ai hankali fa. To ai fa hankali, ai fa hankali, in ji shehu. To wa iza arafta hadha.
وإذا عرفت هذا فقد اختلط الصادقون والكاذبون في هذا الميدان.
To wa iza arafta hadha, idan ka san wannan magana, ka fahimci wannan magana, ka gane abin da mai maganan yake nuhi da magana, sai ka gane. Faqad ihtalata sadiquna, masu gaskiyan sun cuɗanya, wal kadhibuna, da masu ƙarya. Masu gaskiyan suna nan akan gaskiyan, masu ƙaryan kuma suna nan suna ƙaryan. Masu ƙaryan nan suke cewa a je a yi wannan ɗin. Ba ku gane yare na ba? To masu ƙaryan nan maƙaryatan suke cewa a yi wannan abun, a kar a yi, fi hadal maidana, a cikin wannan fage. Wala ya arfa haza min haza, bai san wannan ne, bai san wannan a wannan ba, bai san wannan kuma a wannan ba. Amma shi ko arifi, wannan maganar na shehu, ya san wannan wannan ne, ya san wannan a wannan ne, wancan ma a wannan ne, wannan ma a wancan ne, wancan ma babu shi sai wannan ne. Waje karatu ne. Amin. To kaga shi la ya arfa haza min haza. Bai san wannan a wannan ba, ma'ana bai san wannan wannan din ne ba, bai san wancan a wannan ba, bai san wannan a wancan ba, bai san wancan ya taso daga a wancan ya koma a wannan, wannan kuma ya gane wancan ba wannan ba wancan ba ne, wannan ne a nan. Can gaba kuma sai ya dawo ya ce ai ba waɗancan, ni ne a ni don ni. Tun bara ma. Amin. To kaji yadda karatun yake, gashi nan dalla dalla. Shi yasa ake son wanda ya san Kashifa ya karanta shi, wanda ya san diwani ya fasarta shi. In baka sani ba, bi yadda ka sanin. Ba dai ka samu, kana ganin ka samu ilmin zahiri ba, to bi ilmin zahiri, mu ba nan wurin muke ba. In ka zo ma ka matsa mana sai mu ce ba zahiri din.
Allah ya ƙara lafiya.
Ai zahirin ma mu mun ce ba shi. A'a, to ba zahiru, ga zahiru, a'a ba shi ba ne. Menene a baɗinu ne, ai kai ne baka sani ba. A zahiru baɗinu baɗana fi baɗinihi, shi zahiru. Da zahiru ya rugo da gudu, baɗana fi baɗini. Zahirun ba, ai ya rugo da gudu ne, baɗana fi baɗinin. To ya za ka yi da shi? Kai kana ce zahiru, shi ya ce ya ɓoye a cikin baɗini. Shi zahirun ba. Ina awwalu? Ba awwalu. Sai me? Sai ahiru. Ina zahiru? Babu. Ya ɓoye a cikin baɗinu. Ina awwalu ɗin? Ya ɓoye a cikin ahiru. Sai ba ka faɗa. A bar mana karatunmu mu da muka san shi. Ina daga cikin almajirin Shehu Ibrahim. Almajiran Shehu da yawa, amma ni ina daga cikin almajiran Shehu wanda ya isa ya fita ya ihu ya ce ni na san Shehu Ibrahim, ni ne almajiri. To ga waɗansu nan ma ko Kaulaha ba su taɓa zuwa ba, amma su takire suna ta ba da labarin Shehu da tarihin shi da bayani, har da bayanin wasu manyan almajiran. Sai a ina? Yaushe ka je Kaulaha?
Yaushe ka zauna da shehu? In ma ka je kaulahan, kaulahan ka je. Ya ji ya game? Yawwa. To mu mai garin muka gani. Yawa, to mu mai garin muka gani, da mai garin ko muka zauna a garin shi. Da mai garin muka zauna kuma a garin shi. Idonmu da kwansa. Ya ce, "Zo, zo, zo yaro." Kai yaro, na fa yarda da kai, zo. A, to. Ya koma sai ya ta mana dariya. Ya koma ya ta mana dariya. Eh, to. A. Eh? Eh? A'a. Sai ya koma gefe yana ta mana dariya. Yadda mucan baya. A gode fa. To, ina muke? Wala?
ولا حيلة لأحد.
Ba na ji.
ولا حيلة لأحد.
To.
من معرفة العارف الواصل أصلا ورأسا إلا في مسألة نادرة في غاية الندور.
Wala
ولا يعرف هذا من
To, wala ya arfu ba. Ya wala ya arfu, wala ya arfu haza min haza. Bai san wannan a wannan ba, bai san a wannan wannan din yake ba. Wala hilata li ahadin, babu wani dabara ga wani, min ma'arifati al-arifina, daga sanin ainihin, min ma'arifati al-arifi, daga sanin arifi. Arifin nan kuma alwasili, wanda yake wasili asalan ga farko can, ga farko, ga asali, ra'asan wa ra'asan, da kuma abin da yake kai. Illa fi mas'alatin nadiratin, sai ga wata tambaya wanda take ba duka ne ake samun ta ba. Fi gayatin nudura, a cikin isa matukan ƙarshen ainihin iyakan. Nadaru, iyaka. Da an samu aka ce babu, a samu ba. Ba a samu ba kuma aka ce an samu. Shine ake ta mana bayani dai akan wani. Allah ya saka masu shehu da alheri. Wa huwa
وهو أن بعض الكمل ظهروا.
Anna ba'ar al-kumali.
أن بعض الكمل ظهروا في مظهر الصور الشريعة الكاملة.
To gashi nan fa. Wa huwa shine anna ba'ar al-kumali. Ai sashin waɗansu cikakku arifai ɗin zaharu sai suka bayyana fi mazahirin suwari shari'iyyati, a cikin hoton nan, a cikin suran nan na shari'a alkamilati cike. Wancan suka danne, kaga maganar da nike, zahiri ya koma kaza, baɗini ya koma. To sai suka fito, su ba su san ma baɗinin ba kawai. Ba su san ma baɗinin ba. A'a, ba su ma san shi ba su. Sun sani fa, amma sai suka ƙunshi abin, sai suka yi ta aiki akan zahiri kawai na shari'a. Amma
ومن ظهر بهذا المظهر وادعى المشيهة معرفة فيه أنه يعرف بدلته على الله تعالى.
To.
والرجوع إليه والتزهد في الدنيا وأهلها وعدم المبالاة بها ووجودها مع ظهور صفة الفتح في غيره على يديه.
Faman zahara bi hadha al-mazhari, wanda ya riga ya fito da ainihin wannan mabayyana, wa da hal mashihati, kuma ya da'awan shehuntaka bil ma'arifati, da ma'arifa, fihi a ciki, innahu cewa shi ya arifu, ya sani ne bi dalalatihi, da dalilansa, alallahi ta'ala, bisa ga Allah, wa ruju'i, da komawa, ilaihi, zuwa ga Allah, wa tazhidi, da kuma ainihin gudu, fi duniya, a cikin duniya, ma'ana gudun duniya, wa ahliha, da mutanen duniya. To ya za ka guji duniya, ya za ka guji mutanen duniya baka san Allah ba? Ba yadda za ka yi wallahi. Hanyar da za ka yi kenan ka san Allah. In ka san Allah sai ka guji duniya, ka guji mutanen duniya. Don in kawai ga ba za ka ga duniya ba, baka huta ba, ka faɗo, ka ma huta gudu. Ba za ka ga duniya ba, za ka ga mutanen duniya ba. To saboda haka shi arifi yana nan cikin Allah ne ko da yaushe. Yana kuma tare da Allah, ba ya tare da duniya, ba ya tare da mutanen duniya. Wa adamul mubala biha, da rashin kulawa da ita duniyan. Wa bi wujudiha, kuma baya ma kulawa da samuwan duniyan. Ma'a zuhuri, tare da bayyanar da siffatul fatahi, siffa irin na buɗi, fi gairihi, ga waninsa, ala yadayhi, bisa ga hannayensa. Fa in zahara, idan haka din ya bayyana, lil muridi, ga muridi, ala hazihi siffati, ga wannan sifa, To fal ya ta'allaka nafsuhu ilai, fayalqa nafsuhu, ya jefa kansa ilaihi zuwa ga wannan shehin, bi majarradi liqa'i, da ya gamu da shi kawai ya jefa kansa gare shi. Abinda ake so da muridi, inda ya samu shehi wanda ya zama arifi billahi, masanin Allah, to ya mika kanshi kawai, ya kuma zauna gaba gare shi kamar matacce, ya juya shi yadda ya ga dama, inda ya ga dama ya tura shi aikin da ya ga dama ya sa shi. To a hankali a hankali sai ya ga ba aikin ba shehin, ba aikin ba mai aikin ba shehin, ba aikin ba mai aikin ba ma shehin. Sai wai ga dama sai ce, "Da ko ai shehin ne ke gani. To ai shehi ai suran mutum ne, mutum ɗin kake gani? A'a, ga wani sai galgala ka ya ji abin da nake faɗa. A'a, ba shi bane nan hagunka, ba shi bane, sai me?"
Kai. Allah ya kara.